Gani ya kori ji shiri ne da za a ringa zuwa a duk ƙarshen wata domin tattaunawa akan batutuwa da suka shafi ci gaba mai ɗorewa a bisa jagorancin shugaban majalisar ceto ƙasa na jamhuriyar Nijar, Brigadier Janar Abdulrahman Tchiani, da kuma sauran aikace-aikacen shugabannin ƙungiyar farfaɗo da yankin Sahel, wato AES. Ƙungiyar 'yan jarida na Afirka masu amfani da harshen Hausa ita ce ta ɗauki nauyin gabatar da wannan shirin. Sai a tuna da sunan shirin, Gani ya kori ji.
Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da haka, barkanmu da sake saduwa kasancewa a tare da ku a daidai wannan lokacin da za mu gabatar muku da wannan shiri mai farin jini, shirin da kuke yalla yalla wannan rana ta yi, shirin Gani ya kori ji. Ba tare da bata lokaci ba, da ni da ku sai mu taru mu kai godiyar mu zuwa ga Rabbi samawati ya hayyu ya kayyum, domin cikin yardarsa ne muke a tare da ku a daidai wannan lokacin. Tsira da amincin sai tabbata zuwa ga annabin rahama, annabin tsira, Annabi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi ta'ala wa sallam, domin alfarmarsa ce muke samu duniya da lahira. Allah ka daɗa sanya muna ƙaunarsa dai masa salati a kowane lokaci. Ba ta tsaya ba a nan ba. Wa'anda za su kama min na gabatar muku da wannan shiri na Gani ya kori ji, a madadin shugabanmu wanda ya san ya kamata, mai son aikin gidan talabijin da rediyo a yi shi tsakani da Allah, Alhaji Abdullahi Kulbali, tare da ƙoƙarinka muke a nan wurin. Haka zalika ba ta tsaya ba a nan ba, a tare da jan ƙoƙarin manya-manyan shika-shikan shugabanninmu a ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma babban General Abdurrahman Tchiani, tare da ƙoƙarinsa muke a nan wurin. Tare da duk sojojinmu masu albarka, masu daraja, musamman ma shugabanni uku na AES yankin Sahel. Muna ba da gaisuwa tare da Majalisar Ceton Ƙasa CNSP, dukkaninku, tare da babanmu na biyu Prime Minister mai kai da kawowa don ya haɗa hulɗa cikakka ta gari ta diplomasiya a nan Nijar. Muna godiya zuwa a gare sa. Ba ta tsaya ba a nan ba. Abokan aiki na, dole na ce muku abokan aiki na, mu fara da malumai magadan annabawa, sai da ku duniya take ci gaba. Ina godiya, Allah saka muku da alkhairi. Ba ta tsaya ba a nan ba, tare da mata, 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 ba na manta da ku, sai da ku komi yake zauwa. Ina gaida ku maza da mata da ke nan tare da mazan ma, sannunku da ƙoƙari, sannunku da durowa a nan wurin. Abokan aiki na shika-shikan waɗanda suke ɗaukar mu duk duniya ta ga mu ba tangarɗa, su gyara can, su gyara nan, cameraman a nan wurin suna nan jere, gidan talabijin na ƙasa Télé Sahel Gimbiya mai tada hankalin rago, réalisateur Mustapha Saidu Baba Anneba Baba Afiya Angon Rashida, chef na programme kenan. Vision 24, 'yan jarida muka ce wannan ƙungiya ta 'yan jarida na ƙasashen Afirka masu amfani da harsunan Hausa da harsunan mu na gida, domin mu ce wayo mu, wayo mu, mun huta da kalamin da ba namu ba na turawan mulkin mallaka, muka ce sai namu, wato inci muke so a cikin ƙasar mu ta Nijar. Ba ta tsaya ba a nan ba, masu kallon mu da sauraron mu, a nan muna da manya-manyan baƙi. Kafin na zana waɗanda za mu ci gaba da wannan muhawara, akwai manyan-manyan masu ba ma shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma babban General Abdurrahman Tchiani, Allah kiyaye muna shi. Akwai Habibullahi, wato mashawarci a fadar shugaban ƙasa zuwa ga shugaban ƙasa. Muna ga da Alhaji Habibu Jangwarzo, wato mashawarci masu ba ma shugaban ƙasa shawara nagari, wanda abin da duk shugaban ƙasa yake so shi shike so, babu son rai a ciki. Muna godiya manya-manya mashawarta na babban fadar shugaban ƙasa a nan babban birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Ba ta tsaya ba a nan ba, Sauvegarde de la Patrie Abdulrazak Mummuni, muna godiya magatakarda, sannun ka da ƙoƙari yayana. Kayi na gode. Mutane na, masoyana da ke nan wurin, kafin na faɗe ku, na tuya na manta da albasa, wace ni? Yau Zarmagandai za mu gangarawa Tillabéri da Tera, da Tera, masha Allah, ga suna. Ni ma dai yau Maryama Lawal Sarki Abzin ta ce wallahi Tillabéri gida, Tera haka take. Muna godiya, Allah saka alkhairi.
Madalla, muna godiya, muna godiya, muna godiya. Haɗin kai muke so na ƙasa, kuma wallahi kun nuna muna uwanmu ɗaya ubanmu ɗaya. Daidai sai da wasu 'yan ɗaiɗaiku ne suke so su ci karensu babu baka, amma kuma Allah na ganin su. Tillabéri kun hidda mu kumya, muna godiya tare da dukkan sanwankin nan, muna godiya. Akwai nawara babana Dr. Malam Hassan Malam Gamkale, dokta ne, hallo kuma profesa ne na zaman rayuwar duniya na Alkur'ani mai tsarki. Muna godiya baba, sanninka da ƙoƙari da goron gayyata da ka karɓa. Mu dawo waje Alhaji Sulemana. Insha Allahu idan muka zo a kansu za ku ji waƙa bakin mai shi ya fi daɗi. Alhaji Suleiman, barkaka da shigowa. Haka hannuna na dama, ɗan uwana ɗan jarida, na ce Nuhu ɗan Matankari, domin wannan suna muka san ka da shi, amma sunan na baya za a ji shi a bakin ka. Muna godiya babban ɗan jarida na sharing jaridu, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Wana ɗan gwagwarmaya cikakke dan kama toka shi, muna godiya. Sunan ko na faɗa shi daidai? Za a ji shi a bakin sa in Allah yarda. Kai ku ce shirin gani na shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya yana nuna ma duk duniya gani ya kori ji. Muna tare da ku a yau, za mu zanta ne akan tahiyar da babanmu wanda ya ceci ƙasar Nijar, ana so ba a so, ana ha maza ha mata, ya hidda mu kumiya. An ce Maryam, ziga-zigin nan naki yayi yawa, a matsayinki na 'yan jarida bai kamata kina ziga-zigi. Na ce a'a, kenan ba ku san aikin jarida ba. Dole ka ziga shugaban ƙasanka. Shugaban ƙasanka a addinin musulunci tamkar babanka ne, mamanka ne, kominka ne. Yanda za ka ba iyayenka daraja da muhimmanci, haka za mu ba shugaban ƙasanmu daraja. Ba ni ganin kowane shugaban ƙasa na duniya sai shugaban ƙasa ta Nijar. Na tabbatar yanda nake kuma haka nan ne kuke. Na 'yan kishin ƙasa ne, a taɓa ma 'yan kishin ƙasa. Tahiyar da ya yi Tilaberi ita ce yau za mu zantawa. Wallahi 'yan Tilaberi sun ba maraɗa kunya. Bugu da ƙari babanmu, baban tafiya Madugu, wanda shine zakin duk duniya, wanda ya kafa tarihi a jamhuriyar Nijar, ba wani soja, ba wani ɗan hula da ya ƙawata sai Baba Tani, babban General Abdulrahman Tani. Ko yanzu na mai ziga-zigi, shugabana ne, babana ne. Na tabbatar yadda nake kuma haka kuke. Allah shi saka muku da alkhairi. Ya yi tafiya aiki ya kai sa kwanakin baya a can wato Burkina Faso da Mali, ana bai hita ba aiki. Allahu akbar. Duk da haka nan daga nan yake aikin, amma sai nuna ma duk duniya Allah ne fa yake komai. Ba tsoro, ba ja da baya, ba hirgita. Sai gashi wato jirgi ya sabka gwaram a Mali da Burkina Faso. Wurin mai wajen 'yan uwansa, abokansa, takwaransa, batawayansa, dama su uku ne. Ya jatar da tawayensa, batawayensa guda biyu, tawayinsa. Ya wara da Bamako, sannan ya sauka a babban birnin Wagadugu. Allahu akbar. Kuma aiki ya kai sa a duba a gani yanda za a yi a magance muna matsalolin nan da ya yi saura saura ƙiris. Wallahi suna ƙoƙari a ɓangaren tsaro, ɓangaren abinci, kai ba wanda bai zai ce ba alhamdulillahi, sai dai kawai in yaƙi Allah da annabi. Kun mun sani akwai su. Ya nuna ma duniya gashi babban soja don gwarzon namiji yana zawa bai huta ba, waram daɗa sai Tilaberi da Tera. To kun ga nan babban magana ce, magana kuma ta ci gaban ƙasa. Ta yaya za a yi a gyara ƙasashenmu na AES, musamman ma ƙasarmu ta jamhuriyar Nijar ta dawo sabuwa ful. Muna gode ma Allah, Allah abin godiya. Zan fara da babana Dr. Malam Hassan Malam. Na san kuna yalla yalla a sakan muku micro.
Salamu alaikum, baba.
Wa alaikum salam, yata.
Muna lahiya?
Lahiya lau, alhamdulillah.
Ya gida, ya aiki?
Shukran laki.
To, muna barka da shigowa.
Barka da godiya.
Ya gwagwarmaya?
Alhamdulillah.
Da wa'azuzzuka bisa kai ga jan al'umman ƙasa.
Ana nan ana yi.
To, muna godiya sosai.
Na yi ki godiya Ina mishi godiya.
Shugaban ƙasa ma ya gode. Da dukkanin masoyan shugaban ƙasa.
Ina godiya ƙwarai da gaske.
Duka kai ne aka yi ma.
To.
Ba wai shi ake ma ba, mu yi ma kanmu, mu yi ma ƙasanmu.
Wannan shakka ba ya da.
To, Baba Malam Hassan. Kun ga shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, ziyarar da ta kai shi a Bamako. Daga Bamako ya sauka Wagadugu, Burkina Faso. Wani irin jin daɗi ne ka gani a lokacin da ka gansa zuwa wajen takwaransa, kuma wani irin kira za ka da wannan al'umma ta AES?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Na farko dai mu gode ma Allah da Allah ya sa ya tafi lafiya.
Na'am.
Ya dawo lafiya. Duk ziyarar da shugaban ƙasa ya yi, Allah ya sa ya tafi lafiya, ya dawo lafiya.
Haka.
Yasa annabi ya ce, "Idza nazala khawful lahi yanzil khawfun nas." Kadan tsoron Allah ya sabka gare ka.
Haka.
Sai kai ta tsoron mutane.
Allahu akbar.
Da baka da tsoron Allah, sai kai ta tsoron wane za min kaza.
Gaskiya ne.
Shi da an ka ce masa tilas in akwai tauhidi, akwai rashin tsoro, ƴan Nijar su yi alfahari da Allah ya ba su zarumi.
Haka.
Matsoraci kadan yi muku jagora, to zai halakar da ku ne.
Gaskiya ne.
To shi da Allah ya kaddara shina da tauhidi, ya san Nijar, ya san ƴan Nijar, kuma ya san Afirka, ya san duniya.
Gaskiya ne.
Kenan mu abin da muke alfahari da cewa mi ziyarar da ya yi, abin alfahari, akwai waɗanda ya san, ke san Bahaushe ya ce bikin ta ruɗa ba shi barin ruɗaɗɗe da kalma ta Bahaushe. Kila ga ƴan uwana Hausa sun san abin da ake nufi. Ya ake nufi da bikin ta, waɗansu suna ganin kamar shugaban ƙasa bai iya hita. Kujerar mulki ba irin kujera ba ce wadda ko ina ta shi na tare da ita. A ka'idar mulki shina da zama cikin gidan shi, doka da oda yake basuwa.
Haka.
Duk da haka shugaban ƙasa da ya zama Allah ya sa shi na da tauhidi, ya tashi ya tai ko ina ya dawo lahiya, shi babban farin cikin da muke yi.
Haka.
Kowa riga ya sani nan mutane makiya sun yi ƙoƙarin kawo mana matsaloli.
Gaskiya.
Amma Allah ya hana. Kuma muna fatan cewa bisa cewa abin da shugaban ƙasa ya tafi ya yi, in ki diba cikin ya yi maganganu da yawa, amma me yasa sai an ka guntsuri kalima guda wadda ya zama mi ana son a yaƙi Nijar da ita?
Gaskiya ne.
Da maganganun da ya yi, ba magana cewa ƴan Nijar su ba da dala 20 ba ne, ba umarni ne ya ba suwa ba. Abin da muke kira tambihun,
Allahu akbar.
Kamar abin da ake kira tambihun, ka tuna son mutane. Shi shugaban ƙasa cewa da kowane ɗan Nijar ya ba da dala 20, da ga kuɗin da za a samu kusan miliyar 2, miliyan 2,000 da miliyan 700.
Kuma ci gaban ƙasa ne.
Dalili nan taron ƙasa an kai.
Haka.
Da an kai taron ƙasa da sojoji sun ka bashi mulki ya kudeta. An kai taron ƙasa, ƴan Nijar na wakilansu sun ka ce sun ba su shekara 5. Ina cikin wanda na kira cikin waɗannan taron ce kun ba shugaban ƙasa shekara 5. A ka'idar aiki ɗiyata, in ka ba mutum aiki dole ya tabbata ya iya aiki.
Gaskiya.
Na biyu, akwai abin aiki.
Haka.
Na uku, ina doka aiki.
Gaskiya ne.
Ni ce to ina ne shugaban ƙasa zai samu kuɗin da zai muku aiki shekara 5?
Allahu
Ya kamata ku ba da ide. A cikin waɗanda sun kai taro babba ne, president ne, ni tambaya haka nan, ni ce kun ce kun bashi shekara 5.
To.
Ina ne zai samu kuɗi? Ya kamata ku ba da bayani wuri kaza, wuri kaza, wuri kaza, ga inda za a A ba da haɗin kai.
A ba da haɗin kai kuma ba? Gaskiya.
Yanzu cikin strategy ɗin shi, saboda kowa ya san president ba jahilin mutum ba ne.
Gaskiya ne.
Calcul ne da ake kira ma'anar ulama ul siyasa, kamar mutane masu yin bincike kamar adadi. Shi ne ya yi calcul ya ce ko da ɗan ne, ko ne ɗan Nijar ɗin zai basuwa.
Haka.
Diyata, da wanda ya ba da ran shi, da wanda ya ba da kuɗi, waɗi fifikon su, rai ya yi kamar kuɗi?
Wallahi babu shi.
Sojojin mu kowa ya ga lokacin da an karantar da su, sun ce sun ba da rayuwarsu akan ƙasarsu.
Haka. Gaskiya.
Waɗanga masu mulki, kowa ya san ƙiyayyar da an gare su, saboda kowa ya san danger da suke cikin shi a Afirka, a cikin Nijar, a Asiya, a ƙasashen waje. Amma duk da haka nan bawan Allah nan bai kula ba, ya ce ƙasa yake wa.
Haka.
Kenan abin da muke ganin 'yan Nijar, Allah ya musu arziki da Allah ba su jarumin sarki.
Allahu akbar. Gaskiya.
Allah ya musu arziki.
Masha Allah.
Ina son ɗiyata, maganar da shugaban ƙasa ya yi, in kin dibi abin da muke kira dusturiya, kundin tsarin mulki.
Haka.
Ya yi daidai da magana shi, waɗanda duk sun san kundin tsarin mulki. Ma'ana in kin dibi logo ɗin Nijar, bisa gare sai da an ka ce zumunci, aiki, ci gaba.
Haka.
Abin da kundin tsarin mulkin Nijar faɗi.
Haka.
Zumunci, aiki, ci gaba.
Haka.
Kenan muna da ƙabila guda 11 wanda a cikin kundin tsarin mulki, ƙabilar Nijar wanda a cikin kundin tsarin mulki guda 11.
To da an ka ce zumunci aiki ci gaba, menene zumunci ɗiya ta ke san shi da Hausa?
To, faɗi dai mu ji, na san dai na.
Ɗan uwanci.
Haka.
A dokance duk ɗan Nijar ɗan uwan ɗan Nijar ne.
Allahu akbar.
A dokance haka yake.
Haka.
Dole cikin kabilan nan 11 kowa tana da ƴan uwanci da wata.
Haka.
Kenan kundin tsarin mulki na faɗi.
Gaskiya.
Lokacin nan kidan ka ta aya shi ta gaba, sai da ya nuna cewa dukkan ɗan Nijar daidai yake ga doka a bisa shari'a.
Haka.
Dan shugaban ƙasa ya ce kowa ya ba da dala 20.
Haka.
Kenan doka ce ta faɗi. Tunda ya ce kowa daidai yake, in ya ce ga kuɗin maluma, ga kuɗin attajirai, ga kuɗin waɗanda mata, kenan ya yi abin da muke kira tafalilu. Kenan da ya ce kowa daidai yake, kenan wannan kalma ce ta ilimi ya yi, ya ba da misali, ba umarni na ba su ba, kamar ya faɗi ne. Kuma wannan ga ka'idar karatu ana samun mutane kuzarin ya za su yi su gina ƙasarsu.
Haka.
Tunda Allah da ikon shi da an ka ce a ba da dala 20, ba a ce firzina a kai su presidency ba, ba a ce a kai su Tugunis ba, ba a ce a kai shi cikin sandukin shugaban ƙasa ba, cewa ya a ba Rakiya. Me yasa ya ce a bata? Dan ita doka ta ce a ita ake kamata a kai ma kuɗi.
Ita ma idan aka bata, aiki ne kuma za a yi ma ƙasa.
Dibo madan wannan wuri da ta ɗauka haɗari ne ga rayuwa.
Gaskiya ne.
Ke gane ko? In ba ta da zaruntaka, in ba ta da zaruntaka, wannan wuri ɗaukan shi ba ƙaramin danger ba ne.
Wannan
kenan kaga kenan kuɗin da ya faɗi ba cewa ya a ɗauki kuɗi ba a tai a kai mishi matsayin shi na shugaban ƙasa, cewa ya a ɗauki kuɗi a basuwa ƴan Nijar kuma ba kuɗin nan
taimako shi ma ba a bata ba, taimako kowa ke taimakon shi a wurinta.
Kenan mutane suna son duk abin da an ka faɗi su yi mai lala fasara. Dan mi? Dan su kawo mana rudani. Ba yanzu ba ne ni ce miki mutane suna biye da mutan ƙasar Nijar, suna son su kawo matsala cikin ta, Allah ya hana. Abin da muke fata, kamar yadda ni gaya miki, ni ce miki wannan magana ta shi daidai take da kundin tsarin mulki. Abin da ake kira jizyatul waqtiyatan bi ismul laluriyyan mubashiyya.
Allahu akbar.
Kenan ita jangali da ya faɗi wanga ana kiran shi kamar jangali na na lokaci saboda lalura.
Masha Allah.
Kenan ana iya zama in ya zace lalura ta wuce sai a shafe shi.
Muna godiya.
Shukran.
Muna godiya, Baba Malam Hassan Malam. Sannunka da ƙoƙari, za mu sake dawowa a wurin. Zan sake dawowa a wajen Alhaji Suleiman. Alhaji Suleiman, na farko ina son ka gabatar da sunanka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Ni sunana Suleiman Rabiu Inda. Kuma ni entrepreneur ne. Ina jagorancin wani kamfani wanda yana ayyuka da yawa.
To.
Yawa. Ba zan hito ba tunda wannan ba plateau ba ne
ba na wannan haka ne, kuma sai ka ba da kuɗin talla in ka sa.
Babu damuwa.
Yawa, madalla. Na gode. Haji Suleimanu, ba matsala. Muna tare da ku a matsayin ku na cikakkun 'yan ƙasa masu kishin ƙasa, wannan tahiya ta shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya mai girma Général d'armée Abdourahamane Tiani. Kana ga irin balaguro kai ziyara da ya zuwa ga wajen takwarorinsa. Ina so ka gaya ma al'umman nan na AES da ka gansa kwatsam, don na san kai ma ba zata ka gan shi. Yanda wasu ɗaiɗaiku guda guda ne suka san da tahiyarsa. Mi ka ji a ranka? Jan hankali da kira da al'umma AES, mi za ka ce?
To, masha Allah, Hajiya Maryam, na gode da wannan kiran da kika mun. Kuma wannan babban abu ne wanda kika shirya.
Haka.
Tunda gaskiya muna a nan Nijar muna buƙatar irin wannan émission kin. Don saboda wannan émission kin tana sensibilisant mutane.
Haka.
Tana kuma éduquer mutane.
Haka.
Yawa, kuma 'yan Nijar gaskiya suna buƙatar haka nan.
Gaskiya.
Tunda yanzu matsalar da akwai, gaskiya muna retard a cikin tahiyar da muke.
Haka.
Yawwa, kenan shine nake so dai in miki godiya bisa kan wannan muhawarar da kika shirya ta sensibilisation. Na gode. Bisa kan question kin da kika mini, bisa kan shugaban ƙasa.
Haka.
Shugaban ƙasa ina jinjina mishi. Kuma ina godiya da jan ƙoƙarin da yake yi a cikin tahiyar nan. Da gane kuma 'yan ƙasar Nijar da yake cikin tahiyar nan da ake.
Haka.
Bisa kan question kin da kika min ta zuwan shi Bamako Da wajen Burkina da Mali.
Bamako. wajen takwarorinsa. Haka.
Ni gaskiya abun bai bani mamaki ba.
Gaskiya.
Na san da abu ne wanda zai zauwa.
Allah.
Amma da yake harkar lokaci ne. Lokaci ne.
A bar ma lokaci kayansa.
A bar ma lokaci kayansa, kuma kowa ya gani. Muna bibiyar waɗansu bisa kan yanar gizo.
Haka.
Wanda suke ta gayin abubuwa na ƙalubale.
Bisa kan shugaban ƙasarsu. Kamar ka soka ma kanka wuƙa ne, ko ka zuba ma kanka mai.
Ka saki wuta ba bisa kanka.
Eh, ka ƙyarta ma kanka ashana.
Allahu akbar.
Kamata ya yi, kamar yadda na ga waɗannan suna yi, sun ce tsintsiya maɗaurinki guda.
Gaskiya ne.
Da shi ne muke iya ci gaba.
Ka a taɓa ma Baba Cani. Masha Allah, bismillah, aha.
A cikin yau tahiyar da muke.
Haka.
Tun da Nijar ta fara, gaskiya ba a taɓa yin shugaba ba mai son ƙasa.
Allahu akbar.
Kamar Cani.
Haka ne.
Kamar General Cani.
Haka.
Me yasa na gai haka? Don saboda mutane ya kamata su riƙa bibiya aikin da yake. Matsalar mu guda a yau, mutane ba sa bibiya aikin da waɗannan 'yan CNSP suke yi, kuma da irin vision kin ta Cani.
Haka ne.
Yau ba a taɓa shugaba ba wanda ya zo ya yi tsayin daka, ya ce uranium kin mu mun kwato shi daga hannun Turawa.
Haka.
A Afirka ma gaba ɗaya.
Babu shugaban.
Ba a taɓa samun shugaba ba wanda ya yi wannan magana.
Ta babban mahaukaci ba.
Ya ce ke shi hakkin 'yan ƙasar shi yake so a bashi.
Yake buƙata ta dawo cikin ƙasa.
Ta dawo cikin ƙasar shi.
Ta dawo ma 'ya'yan ƙasa.
Ya yi haka da uranium.
Haka.
Ya yi haka da man fetur.
Allahu akbar.
Ya yi haka da zinariya.
A taɓa 'yan ƙasa.
Ba a taɓa samu ba, ba a taɓa samun shugaban ƙasa ba mai irin vision kin Cani.
Wannan gaskiya ne, baiwa ce daga Allah.
Baiwa ce daga Allah.
Gaskiya ne, masha Allah.
Akwai shugabanni wanda suka wuce, wanda suka yi adalci. Amma shi Cani, General Cani, shi shugaba ne na zamani, kuma shugaba ne mai adalci, kuma shugaba ne mai babbar vision.
Haka.
Ina fatan mutane kamar jeune.
Matasa ba, kuna ji matasa.
Tunda matasa yau su ne colonne vertébrale na ƙasai.
Wannan haka take.
Su ne kamar tsatso haka, kamar me ake cewa colonne vertébrale? Shi wannan.
Haka.
Shi su ne na ƙasa.
Haka.
Ya kamata su gane wani abubuwa.
A bar amfani da su.
A bar amfani da su don saboda tahiya ƙasa ta lalace, ta gurɓace. Ana ta gayin abubuwa Wanda ba haka nan ba.
wanda ba haka ba. Haka.
C'est ça qu'on appelle la désinformation et la mésinformation.
To ina.
Bai kamata ba mutane suna ta diba yanar gizo suna ɗaukar waɗansu abubuwa. Wannan ma ya kamata a ce an yi sensibilisation bisa
Ana yi, Sule. Abin ma da sauƙi, masha Allah.
Wallahi abin da sauƙi.
Da sauƙi ma yanzu, alhamdulillah. Ai addu'a ba ta kwana. Alkunutowa.
Wallahi gaskiya ne. Gaskiya ne.
Ina.
Kenan mu abin da muke fata a yau, mutane su zo su shiga cikin wannan tahiyar.
Gaskiya.
Su kama wannan alherin da Allah ya turo Tunda wannan alheri ne Allah ya sabko
ya sabko muna. na ƙasa guda uku AES. Haka ne.
Yawwa, alhamdulillah.
Muna godiya Alhaji Sule. Na gode, na gode.
Insha Allah.
Mu dawo a nan wurin, masha Allah, tabarakallah. Abokin aiki na Nuhu Dan Matankari, babban ɗan jarida wanda kowa ya san ka ɓangaren harshen Hausa, wato wanda kai ma kana bayan wannan goyon bayan sojojinmu masu albarka, kana ɗaya cikin 'yan jaridu wanda suke son ƙasa. A matsayinka na ɗan jarida, wani irin kira za kai da 'yan jaridunmu na ƙasashenmu guda uku na AES, na yanda za mu ba da kai bori ya hau a wannan tafiya ta ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa, shugaban jamhuriya, mai girma babban General Abdurrahman Tchiani? Kuma bugu da ƙari, idan ka ƙare wannan tahiya da ta yi ta Tillabéri da Tera, muna son ka ba mu haɗin kai cikakke na iyaya za mu yi mu raka shugaban ƙasarmu, domin ba shi kaɗai ba ya kamata, mu ma 'yan jarida ya kamata mu kawo namu gudunmuwa.
Hajiya Maryama, na gode da wato wannan gayyata da kika mini.
Haka.
Kuma na ji daɗin wannan wato haɗuwa ta mu tana.
Gaskiya.
Saboda haɗuwa ce ta kishin ƙasa.
Haka.
Haɗuwa ce ta kawo gudunmuwa ƙari a matsayinmu na 'yan ƙasa.
Haka. Gaskiya ne.
Ɗazu kin yi magana cikin shimfiɗar shirin. Kika ce mutum ya so ko ga ya so, shugaban ƙasa tamkar ma'aihi da ma'aihiya uwayen mutum ne.
Haka.
Shugaban ƙasa shine jagora, kuma Allah ke ɗaukar shugaba ya ce ga shugaba na wannan ƙasa.
Gaskiya.
Daga wannan lokaci zuwa wannan lokaci.
Haka.
Yanzu ba ga Malam Hassan nan ba, ai malami ne ko?
Gaskiya ne.
Ai kin ji abin da ya faɗi.
Haka.
A addinance. To muna takama, muna jin daɗi, mu musulmi ne a ƙasarmu. Kuma Allah ya zaɓo cewa ga shugaba wanda ya kawo mana a wannan lokaci.
Cewa da shine mai girma shugaban ƙasa Abdurrahman Tchiani. Kenan duk wani ma'aikaci, duk wani ɗan adam, duk wani ɗan Nijar, mace ko namiji, ta zama mashi dole shugaban ƙasar shi ne.
Haka. Wannan haka.
Ya so bai so ba, shugaba shugaban ƙasar shi ne.
Haka.
Kuma kowa da gudunmuwa da zai ba da.
Gaskiya ne.
Maryama, kin yi tambaya kika ce a matsayin ɗan jarida, menene kiran za ma 'yan uwa?
Haka.
In na shigo cikin tsakanin mu ma'aikata na jarida, yau ga ki kina yi.
Haka.
Mu ɓangaren mu muna yi.
Haka.
Musamman ni kin ga ai duk sati za a jama'a a shirin na jarida.
Haka.
Za mu ɗauko jaridu mu karanta me suka rubuta, me suka faɗi.
Gaskiya.
Ai ɗan adam ne ni.
Haka.
Kuma musulmi ne, kuma ɗan ƙasa ne. Ai duk abin da za ni zan auna cewa in yi abin da za a yi don ƙasa ta ta ci gaba.
Gaskiya ne.
Don ƙasa ta ta ci gaba.
Haka.
Don magabata na su samu damar samun kulawa da ayyukan da suka sawa gaban ci gaban ƙasa.
Yayi.
Kenan wannan ne ya dace a ce duk wani ɗan ƙasa, musamman mu masu ba da labaru.
Haka.
Mutane suke sauraron mu.
Haka.
Ko da yaushe. Ya zama to abin da zai fita daga bakunan mu na ci gaban ƙasa ne.
Haka.
Na ci gaban ƙasa ne.
Na kwanciyar al'umma.
Na kama ma tahiyar Magabata ne.
Haka.
Na a samu a cimma buri. In aka shi daɗi, kowa daɗi za yi shi.
Haka.
In ta lalace, kowa ba jin daɗi.
Wannan haka.
Ko ba haka ba ne?
Gaskiya.
Wannan nauyi ne gare mu duka.
Haka.
Maryama, in na shigo bisa wannan tahiya da mai ƙasa ya yi shekaran jiya, wancan sati a ƙasa a yankin Wallahi Maryama, ina unguwar aeroport.
A Tilaberi da Tera. To.
Wajen wani zanen suna. Na san ran nan ne za a tahiya.
Haka.
Sai na ce bari in yi sauri in wuce, kar ashe kamun shugaba ya zo ba samu damar zuwa zanen suna ba.
Haka.
Ina wurin zanen suna, Maryama, sai in ga jirgi ya tashi, in ce kai, ga mai ƙasa can, Allah sauke lahiya. Ni furmuwa wuri na jirgi zai shiga ya tafi ko. Ina nan wurin bikin sai na ga sai da zo su an aiko ga shugaban ƙasa a Karma. Na ce to, mai ƙasa ta hanyar ƙasa ya bi, kai ka ji masha Allah. Ina gwada masu biki jama'a ta hanyar ƙasa. Na ce to, Maryama, na zaɓi ina gwada mutane ce kai, wallahi mai ƙasa ta hanyar mota ya bi. Duk abin za a yi.
Haka.
Maryama, ga shugaban ƙasa a Karma. Kuma al'umma ta fito da fifinta da sarkin garin da jagororin garin da al'umma daga cikin ƙauyuka suke gudu suna zaburwa sai sun tarbi shugaban ƙasa.
Allah.
Daga nan ya biya wuce kuma ta hanyar mota, Maryama.
Eh?
Ya biya wuce, shine Sansana Hausa, shine nan, shine nan har Tilaberi. Kuma bisa hanyar nan ko ina tarban shi ne ake. Mutane ga su sun fito da fifi, ba namiji ba mace, ba babba babu yaro, ta hanyar mota. To wannan abin sai na ji daɗin shi. Saboda mai shugaban ƙasa ya haka?
Haka.
Dan ya gwada ma duniya cewa irin ko wani shakku da ake tunanin bin wannan hanyar ba ta da tsaro. Shi gashi shi ma shugaban ƙasa ya bi ta.
Shi ma ya zo. Allahu akbar.
Gashi shi ma ya bi ta.
Haka ne.
Gashi shi ma ya bi ta, Maryama. Haka ya bi. Haka biyo ga hanya, Maryam.
Gaskiya.
Kuma suka fito ta suke mishi kubaini, kwanda kayan, kubaini, kubaini, kwanda kayan. Cikin murna da farin ciki kuma shugaba ya ji daɗi. Ya sabkana ya wuce na har ya zo
Bugu da ƙari ga abinci da aka ce wai an hana, ai ba a yi noma ba, babu abinci, sai da aka aje mishi ɗiyan gona.
Ya ga iri ga shi nan iri iri an yi ma albarka ta sabka, Maryam.
Allahu akbar kabira.
Kuma ya zo Tilaberi aka tarbe shi.
Haka.
Maryam. Ya yi jawabi gaban sojoji, ya jinjina musu, Maryama. Ya ce ya kawo musu gudunmuwar shi, ya zo ya jinjina musu da sadaukar da rayuwa da suke saboda ci gaban ƙasa, saboda kariyar al'umma. Maryama.
Haka.
Kuma kowa ya shaida.
Gaskiya ne.
Ya ce to wannan kira ne gare ku al'umma. Gwamnati aikin ta miye ne? Ta ɗauki sojoji, ta ɗauki mayaka, ta sayo kayan aiki ta ba su, ta ba su horo, su tunkari wannan yaƙi da 'yan ta'adda, kuma in Allah da sai ya ƙare.
Allahu akbar.
Amma ya ce gare ku al'umma, sai kun kawo naku haɗin kai.
Wannan haka.
Sai kun ba da gudunmuwa ga sojoji a yi cuɗayya.
Komi zai je. Haka.
In aka yi ga cuɗayya, wata rana sai labari.
Haka ne.
Wata rana sai labari. To, Maryama, yanzu muka ɗauki wanga labarin muka buga muka faɗi, sai a ce kai kayi zigi, ai abin da aka yi ne ko?
Haka ne wallahi.
Dole a ce miji iya baba.
Wallahi gaskiya ne.
Dole.
Yabon gwani ya zama dole.
Maryama, Kuma da ya zo daga nan ya wuce Tera, ai kin ga can ya kwana, ya wuce kuma ya je Tera.
Can ma ya kwana, Ya kwana ba.
Kuma wannan hanya ta Tera, Maryama, kin ga yadda ya ce na ga hanya ba ta da kyau.
Allah.
Gani ya kori shi, sunan gishirin ko?
Eh.
Ran nan ma Cani ya ce gani ya kori shi.
Masha Allah.
Kuma ya ce dan shi ne ya taho da ministan ayyukan gine-gine dan ya gani ga hanyar da take. Ya ce a kul su sha kurumin sai in Allah da za a gyara hanyar nan mai zuwa Tera. Ya gaya musu kuma sun yi murna.
Haka.
Ya ce ga ruwa kuna da matsala ko?
Eh.
Ga ministan ruwa na zo da shi.
Nan ma ya ce za a shaye musu matsala. Ga ministan tattalin ilimi an zo da ita, Maryama. Harkan matsalar karatu ko wani abu da ake tunanin ko kaza, ya ce ga minista kuma nan ma za a kula. Kenan hankalin jama'a ya kwanta, mai ƙasa mai ƙasa ne.
Makiya Mutu.
kuma tsaye yake. Billahi lazi Maryama, har ya je ya dawo tsaye yake. Kai, ai sai in ga tahiyar ba, sai kin ga tahiyar mai gidan, ki ga tahiya takam takam ba shakku Maryama, sai dai Allah. To mun haɗi, yanzu ka ce Maryama mun haɗi. Mun haɗi, ƙasar mu ƙasar mu ce.
Gaskiya ne.
Ƙasar mu ƙasar mu ce. Kowa ya kawo tashi gudunmuwa. Kowa ya kawo tashi gudunmuwa. Ɗazu na ce ko dole a ce ma miji iya baba.
Haka. Muna godiya. Muna godiya abokin aiki na Nuhu Dan Malkankari, babban ɗan jarida cikakken mai kishin ƙasa. Zan dawo a kanka. Babban ɗan gwagwarmaya. To ya za ka ce kai ma dangance da tahiyar mu ta baba, musamman ma wannan ƙasa tamu da take cikin canzawa domin ta zamanto Nijar sabuwa, musamman ma ƙasashen mu guda uku na AES?
A'udhu billahi minash Bismillahir rahmanir rahim.
shaitanir rajim.
Na farko ina ma Allah mai kowa mai komai godiya.
Amin. Muna godiya.
Kuma muna ma gidan radio da talabijin na RTN godiya. Da ke da kanki da kuka kira a daidai wannan lokaci a wannan wuri mai albarka.
Haka.
Kuma ina amfani da wannan mikro sai mu aika ta'aziyya ga iyalin mazajen daga wanda suka faɗi hilin daga.
Na'am. Haka. Allahu akbar.
Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su.
Amin, grand frère.
Allah ya sa kwanciya huta.
Amin, amin.
Mu da muka yi saura, Allah ya mana cika da imani.
Amin.
Sai in aika godiya ta musamman ga cibiyar ceton ƙasa, cibiyar CNSP, a ƙarƙashin jagorancin Général d'armée Abdourahamane Tiani.
Na'am. Amin.
Hajiya Maryam, da hitar Général zuwa Mali da Burkina, da zuwa Tillabéri da Tera, duka mu ba za ta ba mu mamaki ba.
Haka. Haka. Gaskiya.
Me yasa in cikin ba za ta ba mu mamaki ba? An yi juyin mulki 26 ga wata. 27 ina cikin 'yan farar hula wanda aka kira taro a nan fadar shugaban ƙasa. Muka ji irin yanda mai girma Général d'armée yake rantsuwa, yake gitta ransa akan Nijar, akan za a yi adalci.
Allahu akbar.
Kuma zai sa a yi adalci.
Haka.
Mu daga ran nan ne muka yi saranda. Muka ba da goyon baya tun ran nan har zuwa yau.
Allahu akbar.
Kuma mutanen da suke ɗari-ɗari ko suka ganin yana iya fita ko bai iya fita, in har irin wannan abin zai kasance ba, ai ba za a yi juyin mulki ba 27. A lokacin da Nijar ta zama 'yan département français, a lokacin Nijar ta zama wata jiha ce cikin riƙon Horanshi.
Haka.
Wanda ya zama da tsaro da komi da arzikinmu yana ga hannun Horanshi.
Haka.
A lokacin da jami'an tsaro, kwamfuta ta rahoton ƙasa tana ga hannun Horanshi.
Haka.
In 'yan ta'adda suna nan a ce jami'an tsaro su yi nan wajen.
Haka.
Nijar ta shiga cikin wani hali wanda ba shi ba. Aka shiga cikin wani yanayi wanda ba shi ba. Allah ya kawo mana Général d'armée, ba jerin gwano, ba zanga-zanga, muna nan zaman mu, Allah ya kawo mana ceto, Allah ya kawo mana Général d'armée.
Allahu akbar.
Hajiya Maryam, Allah ya ce in na ba ku ku gode, in kun gode za ƙara muku.
Gaskiya.
Ga malaman mu nan gaban mu. Ya ce in ba ku gode ba, to akwai azaba mai tsanani. To su Dauda Tankama, ko da yake ban gabatar da sunana ba, sunana Alhaji Dauda Tankama, ina shugaban ƙungiyar Adrodef, ƙungiya mai fafutuka da ci gaban ƙasa da kare haƙƙin ɗan adam.
Masha Allah.
Muna cikin wanda muke ma Allah godiya da ya kawo mana Général d'armée Abdourahamane Tiani.
Haka.
Wanda ya zo ya ɗago ƙasar Nijar daga gurfanar da aka mata.
Haka take.
To kenan hajiya sai ma Allah godiya.
Allah mun godiya.
Wannan hita da ya yi, ya yi ziyarar abokai gwagwarmaya.
Haka. Haka.
Wanda ban mamanci Mali, ba mamanci Burkina a lokacin da aka mana juyin mulki. A lokacin da
muke buƙatar a taimaka muna. Allahu Kwatina bara bai ji daɗin bana.
Ya kamata mu yi adalci. Ya kamata mu yi adalci.
Allahu.
Mu ma Général d'armée adalci.
Allahu akbar.
A lokacin da suka yi juyin mulki, horon shi CEDEAO aka ba da ultimatum, aka ce an ba da sati guda. An ce miki soji duka ne zaune aiki? An ce miki wane ne wanda za a fi cewa an ba da sati ana son a kawo hari? Suka yi kaman ba su san da wannan labari.
A taɓa.
Yau har wani ke zuwa, har wani ke zuwa, Hajiya Maryam, yana ɗari-ɗari ga wannan tahiya.
Ba zai yi ba.
Mu ba mu ɗari-ɗari ga Général d'armée.
Haka.
Mun san inda suka sa gaban nan. Ya ga su Nijar su uku, wallahi sai sun kai.
Insha Allah.
Saboda mi? Général d'armée akwai imani.
Akwai tsoron Allah, akwai ganin tausan al'umma. Ki diba abin da ya faru tun hawan shi zuwa yau.
Haka.
Tun da muke Nijar mun taɓa ganin wani ragin siminti?
Gaskiya dai.
Kun taɓa gani? Ai muna nan cikin Nijar.
Babu shi.
Eh? An ka zo aka rage abubuwan na wani mai, wani moto, wani isansu, wani wane ne. Biki san wani abu ba.
To.
Yo ai komai kake adawa da Général d'armée akwai inda zai kama ka. Saboda yanzu komai adawa ki baki zuwa gidan mai ki ce a bani tsohon firi wancan, ba ni son ragin da Tchiani yayi.
A to.
Ko kina ciya?
A ba zan ce.
Kina zuwa wurin mai siminti ki ce haka nan? Kina zuwa asibiti ki ce haka nan?
Allahu akbar.
To ki bar masu adawa. Amma annaba da sahabbai adawa. Yo ai ba maka adawa ba kowa ba ne.
Wallahi gaskiya ne.
Abinda muke so, kamar yadda malami wannan ya faɗi, magabata su gane, matasa su gane inda aka sa gaba.
Haka.
Kin ji zuwan da ya yi a Tillabéri?
Haka.
Ya yi jawabi. Cikin jawabin nan mun tsamo abu uku kaɗan daga ciki.
Haka.
Na farko, ƙasar Faranshi ta zuba mayagun kuɗi a wannan kamfanin sadarwa wanda ke kike magana, abokanku 'yan jarida, wanda abin da ake na gaskiya ba shi ake aikawa.
Gaskiya.
Akwai yaranmu, ƙannanmu, ɗiyanmu wanda aka ɗauka sojin haya.
Haka.
Wanda suke nan in ka ce ina kwana sun san yadda za su mai da zagi su watsa. Ki diba fa.
Bai yi ba.
Misali ne waje na ya ɗauka. Amma mutane suka ɗauke shi wani abu daban.
Suka mika rahoto.
Ya zo ya yi magana cewa an ce an yi taro a fadar shugaban ƙasa, an ce ana so a yi demokarasi, amma soji biyu suka ce ba su yarda ba. Yanzu wannan azalumai da suka tashi sai an ka yanke, da yawan wannan magana sai ya ce su demokarasinsu neman incinsu, kare mutuncinsu, kare iyakar ƙasa. Yanzu da aka tashi zalunci sai aka yanke wannan, sai aka bar wanga inda ya presentation kenan kamar ya nuna wai an yi wannan taron. Kin ga rashin adalci?
Na 'yan jarida kuma.
Eh, na to ke faɗi haka nan.
Haka nan ne.
Don haka Mutane bai kamata ba suna wannan abubuwa.
duka. Haka.
Ƙasar gaba mai gyara mana in ba mu ba. Tunda Allah ya sa mun samu magabata masu zuciya, mun samu magabata masu ganin tausayi, mun samu magabata masu niyya, sai mu tashi mu kama. Yaushe ake magana demokarasi? Général d'armée ya ce sun mari wanda ya mari aljini bai kwana.
Gaskiya ne.
Duk bai ba aljanu ne aka mara. Tunda yau Niger tana yaƙi ne da ƙungiyar ta duniya ake ce ma NATO.
Haka.
Saboda ba dan komi ba, saboda arzikinmu, saboda dukiyarmu ta ƙarƙashin ƙasa.
Haka.
Kullun shekara 60 ana kirarin cewa Niger ce kutal wadda ta yi kowa talauci.
Haka.
Amma kuma abin mamaki sai aka ce mu ne na biyu wanda ke da ƙarfin uranium.
To.
Kaga abin akwai ayat tambaya.
Akwai ayat tambaya.
Yau wanda ya talauci sai ya ce maka hitan min gida, ka ce ni talaka ne. Aka ce ka hita. Ka komo wai kuma kana dawowa daga baya kana kamun kafa kana son ka dawo gidan talauci. Abin ba ki ganin akwai ayat tambaya?
Gaskiya dai.
A inda 'yan Nijar sun yi adalci, wasu 'yan kwarori da ba su gane ba.
Haka.
Général d'armée abin da ya kamata kowane ɗan Nijar ya sa mai albarka. A radda aka yi juyin mulki aka ce sojan Horanshi, sojan Amerika su ta yi wannan kaɗai, Hajiya Maryam, ya isa.
Aya. Haka.
Amma muka zo wasu suna butulcewa, wasu suna ma Horanshi aiki, wasu suna ma wasu 'yan siyasa aiki da suke Abuja, da suke Belgium, ana rubuce-rubuce na banza, ana ɓata sunan ƙasa.
Kuma kansu za ta ƙare.
Kuma kansu za ta ƙarewa.
Allah.
Saboda ƙasa gaba mai gyara mana ita in ba mu.
Haka.
Tunda mun zo mun samu gabata nake, me zai sa ba za mu tashi ba? Hajiya Maryam, wurin magana waga da Malam Hassan yayi zancen kuɗi da Général d'armée ki diba hawa kwatamci ne ya ɗauka a Tillabéri, ya ce da a ce kowa zai ba da dala 20.
Haka.
Da a ce kowa zai ba da, wai an ka waye sahiya mutane na cece ku ce akan wannan magana. To yanzu Hajiya Maryam, mu aje zancen cewa ma misali ne. Shin wai ya kamata mu yi haka nan ko bai kamata ba? Shine ayat tambaya.
Bai ce ba ya kamata.
A wai ni ce ya kamata mu haɗa kuɗi ko bai kamata ba?
Ya huce mana.
Da aka yi juyin mulki aka sa mana takunkumi, aka sa mana dabaibiya. Akwai kawai in ke zama ana sa ma doki da jaki wanda ake ma gindi da dabaibiya.
Haka.
Wanda baka gusa ko ina.
Haka.
Tunda a lokacin nan abu biyu ne ba a yi mana saura a Nijar, daga iska sai ruwa. Ba inda wata dala ke shigowa. Wannan sojin ya kamata mu musu adalci.
Allahu akbar.
Sai muka ji mutane na cewa wai yoshi ba su fara gare su. Ya muna ba sani ba. Général d'armée da suka zo ga yanzu masu sauraren mu su sani. Ba shi ɗauka biyan shi na shugaban ƙasa, ba shi ɗauka wannan avantage, kuma mambobi na CNSP ba su ɗauka.
Ba su ɗauka, gaskiya ne.
In mutane ba sani ba su sani.
Daga nan wannan kaɗai ya isa ku gane cewa adali ne, mai son ƙasa, mai ganin tausayi. Wanda ya ce biyan shi na shugaban ƙasa ya bar ɗauka. Ki lissafa min daga soixante kin zuwa yau wani shugaba ne wanda ya ce ya bar ɗauka biyan shi na shugaban ƙasa?
Ina, babu shi.
Eh?
Babu shi.
Ya zo yi wannan, ai ya kamata mu ma mu yi, mu ma mu kawo namu gudunmuwa, mu kawo namu taimako. Mun ce muna cikin AES, ga sunan ne. A Burkina Faso sun buɗe asusunsu cikin watan Januwari na 2023. Cikin Mars wanga 2025 suna da miliyar 300 da wani ɗan canji.
Asusun taimako nasu?
Nasu na Burkina.
Na san na Burkina.
Asusun taimako na Mali suna da miliyar 142 ga yanzu.
Masha Allah.
Niger.
To.
Ranar Alhamis 12 ga watan Oktoba 2023. Yau kenan shekara guda. 12 ga watan Oktoba. Muna da miliyar 33, miliyar 33. Ya kamata. Ya kamata.
Gaskiya.
Ina so mu gane juna, ya kamata. Mali tana da miliyar 140.
Mali na da miliyar ɗari da
42. Burkina 307.
Miliyar 307 A shekara biyu.
a shekara biyu. Niger shekara biyu, Niger shekara biyu, miliyar 33.
Akwai saura. Akwai saura.
Ya yi daidai.
Wallahi mu kama.
Ya yi daidai.
Bai yi ba.
Sai muna leƙa Burkina, sai mu ce Burkina an sai kayan noma, an sai makamai, an yi wane ne, ba dabo suke ba, kuma ba mashin gari su ta kuɗi ba. 'Yan ƙasan ne suka yi zuciya suka tashi suna badawa.
Allahu akbar.
Ya mu ba mu tashin ba da. Ya kamata yau 'yan kasuwa, ina kira gare su, su diba madibi, su diba rétroviseur, su ga abin da ƙasar Nijar ta musu. Ka yi shekara 20 ko shekara 23 ana baka kwangila, kai ma ya kamata kama kai koyo da 'yan Burkina, kai koyo da 'yan Mali, mu zo mu ma mu kama ma wannan tahiya. Son ƙasa ba ga baki ba ne, son ƙasa ga zuciya ne. Ba yiwuwa muna baki Fir'auna, baki annabi, zuciya Fir'auna, bai yiwuwa.
Bai yiwuwa.
Kana son général da rana, da daddare an zo da abin da kake faɗi daban. Mu hito mu ma kanmu adalci. 'Yan kasuwa an kyautata maka, an baka exonération, an maka menene. Yau ya kamata ba zancin miliyan 10 ba ne ko miliyan 20, a'a. Burkina akwai mutum guda wanda ke ba da miliyar 1, akwai wanda ya zo so ɗaruruwan motoci, akwai fiye da wanda ke ba da fiye da miliyar 3.
Masha Allah.
Akwai wanda ke iya mun shaida yana nan ne. Kenan mi zai sa mu mu zo nan wurin ba mu tashi mu kama? Kuma da aka yi juyin mulki, Hajiya Maryam, shin mi Nijar take saidawa?
Na'am.
Wallahi wannan soja ya kamata musu adalci, musu addu'a, mu saka musu da alheri.
Haka take.
Ba ku san yadda ake ana biyan mutane ba. Iraniya ce tana can aje. Menene ake saida wanda ake sarrafa, wanda ake biyan mutane, har aka zo an ka rage siminti, aka rage likita, aka rage makaranta, aka rage kuɗin awon moto? Kai jama'a.
Shi kaɗai kaɗai.
Kai jama'a.
Kwal.
Wala maka mu adalci.
Shugaban ƙasa ba a taɓa mishi. Zan dawowa a ɓangaren gidan manmu na nan jamhuriyar Nijar. Domin DG Kanal yana ƙoƙari. Sonidep kenan nake nihi.
Na gani.
Sai da su Ƙasa take tahiya gaba.
ake yi.
A nan ɓangaren maƙiya ɗaiɗaiku wanda suke ka suka a kan ƙoƙarin da suke yi mai kai ya yanke. Amma diba ka gani, jira suke su ji ƙiris abin da ba ma haka ba, su ce ai gidan mai, mai ya yanke Nijar, ya yi wane ne, 'yan adawa. Wannan kira nake so zuwa ga 'yan ƙasa su tashi daga barci.
Hajiya Maryam, kira ji ko kamfanin Sonidep, sai mu ce Allah ya saka musu da alheri.
Da ƙoƙarin da suke yanzu
saboda ƙoƙarin da suke, musamman darakta.
da tona Arzikin ƙasa, ɗanyen mai.
Kina saurare? Yau sai mu ma Allah godiya, ma wannan kamfani godiya. Saboda inci da ake nema, wallahi ba dan da Allah ya sa magabatar suka wuce ba sun yi ƙoƙari, Allah ya ji kan musulmi riga Tanja.
Haka.
Saboda incin nan da ba shi samuwar haka. Tunda Turawa sun kakkafa ko ina.
Haka.
Kaka za a yi a ɗarme a shaƙe mu? To sai mu ce Allah ya saka musu Sonidep da alheri saboda yanda aka riƙe wuta aka ƙoƙari. Kwanakin ba da daɗewa ba, wasu 'yan ɓata gari sun zo sai da aka gwado ma aka ce wai ana pénurie na mai. Muka je muka bincika muka ga ba haka nan ba ne, saboda waɗanda suke wannan aiki, kin gane ko, wasu 'yan ƙwarori ne Wanda su ki bar magana Allah wajensu.
Haka.
Tunda babu imani. Hajiya Maryam, ana son musulmi ka yi imani da Allah da ranar tashin kiyama, ka yi imani kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. In ki imani da wannan, hankalinki bai tashi. Me yasa nace miki haka nan? Yau wurin da ake, sai ka yarda da Allah ke ba da iko ga wanda ya ga dama, kuma ya amsa ga lokacin da ya ga dama, kuma ya ba ga wanda ya ga dama.
Haka.
In ki gane da haka nan, to sai a zauna lahiya. To waɗannan mutane wanda kike faɗi, su ba su yarda da wanga kalamun da nake ba, saboda inda sun yarda, ba su zuwa Belgium, ba su zuwa Abuja su zamna suna ma ƙasa mugun fata. In an ce yau an kashe soja guda, a lokacin nan suke iya sa mega ta shika 10 suna aikawa. Amma in an ce an kashe ɗan ta'adda 1000, ba su aikawa. Yau ki diba irin ƙoƙarin da ake bisa harkar tsaro.
Haka.
Yau ya kai wurin da ɗan ta'adda in ya buga, to yana hitowa ya buga in ya samu sa'a, amma bai koma gida. Amma kyaga wannan mutane suke Abuja, suke Belgium, ba su aikawa, ba su watsa in an kashe ɗan ta'adda. A'a, in dai an kashe namu ne suke hitowa su gai. To su ne suke can suna ba da wannan rahotanni na ƙarya, na neman haɗa kanun mutane, na neman ka hito dai ka ce Biyan buƙatar su, ka hito ka ce a'a, waga ta CNSP ba ta yi.
biyan buƙatar su.
Alhali talakan Nijar ya gane, ya san ayar da aka gasa mai ga hannu. Allah ka mishi Général d'armée mai tausan al'umma, mai tsoron Allah, mai ganin tausan ƙasa te.
Haka.
Tunda in ba ganin tausayi ba, ba ka zuwa kana shugaban ƙasa ka ce ba ni son ɗauka biya na shugaban ƙasa. Ka kira mambobin ka ce su bari. Yau Maryam, da an ce ki ba da dala 20 ko jika 10 aka ce ki ba da, sai ki ce ba ki ba da.
Wallahi.
Mu mun yi kira ga 'yan ƙasanmu Da 'yan kasuwanmu, dan Allah mu yi koyi da Burkina.
fiye da wannan ma.
Mun yi su yawan mutane, mun yi Burkina yawan mutane, mun yi Mali yawan mutane. Yau mu zo sai dai muna kallo ga tele mu ce an sai motocin noma, an sai kaza da kaza. Mu kuma nan muna iya mu yi, muna da masu kuɗin, muna da 'yan kasuwa, muna da kowa da kowa jami'ar. Ya kamata mu gyara zaman mu. Akwai matsala ga wasu 'yan ƙwarori wanda suke neman ƙasa ga da fitina, amma bai san abin da akwai ba. Alƙunutu da ake ita ce take ragargaza, take watsa. Dole ki ga ya hito da muguyan niyya, to alƙunutu ta hiddo shi.
Gaskiya.
Kuma kai kaga ka zo masallaci kana addu'a, kana ganin général ne kake ma dan ba ka son shi, wallahi kanka ne kake ma.
Wala ta juyo gare ka.
Saboda shi ya imani da Allah. Kai, gaskiya mu ma Allah godiya da ya ba mu Général d'armée Abdourahamane Tiani. Kin san mu muna gana wasu dibi suke zigawa ne muke. Alhali wanda kake zigawa, Hajiya Maryam, zigawa, jikiji, jikiji Maryam, jikiji Maryam, wanda kake ziga kamar wanda bai ci aikin ba ne kake ziga shi. To shi ya cancanta saboda abubuwan da ya aikata.
Ya rasa ba abin da zai ce. Muna godiya. Allah shi saka da alkhairi, muna godiya Alhaji. Baba Dr. Malam Hassan Malam, mun dawo a kanka. Kusan shugaban ƙasa da ya tafi Tillabéri kwanan nan ya yi magana irin asarar da ake muna a ɓangaren washe muna ɓangaren cibiyar mai, wuri-wuri da aka yi ta fashe muna manmu, muna samun asarori. Kun ga ya yi jawabi na jan hankali zuwa ga 'yan ƙasa. Bugu da ƙari, me za ka iya gamawa da wannan ɓangare?
Ya ta abin da nake son mutane su gane, ai na ce miki ɗazu cikin maganar da an ka ciro, maganganun da ya yi, me yasa ba a sa su duka ba? Ai maganganu na yayi.
Su waye ba su sa su duka ba?
'Yan jarida waɗanda ke, wancan jarida da ke faɗi, masu ba da labari.
'Yan ɓata gari.
Me yasa sun ka ba da labarin dala 20 wanda pitié a Faransa, harshen Faransa? Me yasa ba su faɗi cewa yayi na farko matsalar Tillabéri matsalar Nijar ce duka gaba ɗaya? Dalilin mi? Abin da ya shahi Tillabéri shi ya shahi Dawutu ne. Ya gane ko? Saboda in ki tsaya daga Tera, in ka san faɗin ƙasar Nijar. Daga Tera kace zaka je Dawutu ba, daga nan in ka zaka san Nijar wace matsaya gare ta. Sojojin ga ba mu da metar guda a cikin ƙasar Nijar wanda ƴan ta'adda sun ka kama. Ƙasa bakwai muke da su, diyata.
Haka.
Ƙasa bakwai. Duk ƙasashen nan babu wanda babu matsala gare su. Ki fara daga Benin, Najeriya, Chadi, Libya, Algeria, in Burkina, Mali. Duk saboda ko faɗin ƙasa ba wanda kai Nijar, amma ba mu da metar guda da ƴan ta'adda sun ka kama.
Haka.
Kenan in ga godiya Allah sai mu tabbatar da cewa waɗannan sun zo da cewa shirin ƙasa da sauransu. Kuma yadda an ka ce ka faɗi mutum, ka faɗa mutum abin da ya yi, an ce wa qul haqqu walau kana murran, ka faɗi gaskiya ko tana da ɗaci.
Gaskiya.
Mu muna cikin waɗanda mu an ka ce mana dan mi muke goyon bayan sojoji, saboda mu ƴan siyasa muke. Mun ka ce ga karatunmu akwai abin da ake kira waziri difa'iyya, ministan tsaron ƙasa.
Haka.
Shi mi yake in ƙasa matsala za ta shiga cikin ƙasa na ko waje, doka ta ba da yanci ga karatu, ai inqilabu, ai kudeta. Mu ga karatun mu doka ta yadda ai kudeta. Ga in ga dokokin ƙasa babu ne abu in shi ne an ka ce wazirin difa'iyya.
Haka.
Kenan da an kai wannan kudeta, kowa riga ya san irin matsalolin da mun ka fuskanta. Bara war haka kowa ya san yadda sako yake. Yau Allah ya zan ya tuha maƙyan Nijar asiri, kuma Allah ya sa abinci ya samu, damana ta zo mai kyau. Kenan abin da muke gani abu guda ne muke fata. Duk abin da ka ga janar zai shi, in ka dibi kundin tsarin mulkin Nijar, a bisa doka yake yin shi. Kenan abin da Laraba ga faɗi, akwai kalima da muke kira itibaru. La siyasatu hiddini wala dini siyasa. Kada a sa addini cikin siyasa, kada kuma a sa siyasa cikin addini. Amma ba a raba mai ƙasa da addinin shi da daula. Kenan in an ka ce maka wanga Kirista na ya zan ya kudeta, ba ka ce sai da musulmi. In wanga an ka ce ma musulmi na ya yi kudeta, ba ka ce sai musulmi, saboda addini shi na tafiya tare da daula.
Haka.
To saboda haka waɗannan abubuwan da mun kai ƙoƙarin mu ba cewa shi janar.
Haka.
Na farko in kin diba daga Diori.
To.
Siyasa daga Diori muna da kila shugaban ƙasa kusan 10 ko 11. Kan ma a sa da shi.
Haka.
Babu kudatar da an kai wadda ta zamo tana da tsari, kowa na cikinta, bancin waga kudeta. Yadda nake magana da ke sai da Kountché mutu haka muka magana. Ina Fandu ko da ya rasu. Kenan babu shugaban ƙasar da ban sani ba. Diori, hidda Diori kawai. Amma janar da ya zan ya zo cikin ƙasar Nijar, tsarin da ya zo da shi, in maluma kuke ba koma ba mata ka kai wa'azi ka ce ƙasa ta lalace saboda da kai. In ɗan farar hula kake, ba ka koma ka zo cikin fara ku ka ce ai ƙasa ta lalace da kai. Lokacin nan in ɗan takarda kake, in ɗan siyasa kake, dukkan kudeta ga dukkan mai tuni, bisa strategy na shugaban ƙasa sai da ya sa kowa. Kenan ƴan Nijar mi zai zama musu? Ko dai su tashi su ji ciwon kansu. Wagga tahiya, tahiya ce da ta zamo muhidatun nafsi ake kiranta, kamar amfanin kai ne. Kakka ce in kayi abu dan kayi zan janar.
Gaskiya ne.
Janar ko bai zan shugaban ƙasa ba.
Mun gode.
Matsayin da ya samu ya ishe shi alfahari da shi. Kenan abin da muke fata ƴan Nijar, ina so in ya zan ƙara wata magana.
Muna godiya, baba.
Kalimar da an ka ce Nijar.
Aha.
Kenan in kin dibi masana tana da harafi guda huɗu.
To.
Jamhuriyar Nijar tana da harafi guda bakwai. In kin haɗa shi ƙwanzu kenan. Ga waɗanda sun kai karatu sun san mi ta runguma. Nijar sai an ka ce ta tahallaku bi sha'abiyatin kulli sha'abiyatin, ta rataye bisa dukkan ɗan ƙasar Nijar.
Haka.
Ba sunan ƙabilar ku bace, ba sunan addinin ku ba ne, ba sunan cewa sarauta gidan ku bace.
Haka.
Kenan sunan da an ka sanya mata wannan ƙorama ce.
Allahu akbar.
Kenan ɗan Nijar sawa'un bi sawa'un doka take, Kowa daidai yake.
Haka. Haka.
Kenan abin da za su taimaka ma kansu.
Haka.
Na farko ba iya hana mutane su yi adawa. Duk in aka samu mulki irin wanga, a ka'ida duniya dole ana samun siyasa, amma mi tahiyar da muka gani ba a yi tsammanin za a yi wata 3 ba.
Haka.
Mun sani, mun san waɗanda ke yin ginar, kuma Allah da ikon shi har yanzu ba samu nasara ba.
Muna godiya, baba.
Yawa.
Muna godiya. Sannu da ƙoƙari, a sha ruwa.
Yawa.
Murya ta saki. Masha Allah. To, magana da shugaban ƙasa ya yi a can ziyararsa ta can, wato garin Tillabéri zuwa Tera, irin asarorin da aka kawo muna ɓangaren manmu, arzikin ƙasanmu. Ya ka ji a zuciyarka, kuma a nan wurin ma ƙarin da za ka yi zuwa ga 'yan ƙasanmu, musamman ma yankin Sahel AES? Sonidep, kowa ya san irin ƙoƙarin da take yi, fafafutukar da take tun daga shugaban cewa da DG kin da dukkanin makarrabansa. Kullum ana yin aiki, amma aikin a ƙasa ake yi ana gani. Kun san idan mutum yana aiki ba sai ya fito ba, duk duniya ta gani. Amma kowa ya san halin da aka samu, Allah ya ne ya hidda mu, kuma bugu da ƙari da cibiyar wannan babban kamfaninmu na Sonidep. DG da aka kawo shi, wato cewa da shugaban Sonidep, kana gani sai taɓa ma Sonidep ake yi, ana ta taɓa ma, a ƙara musu. Muna godiya, muna godiya. Sun ce Allah, sun ce Sonidep. Tchiani, Baba Tchiani ya kawo muna gudunmuwa, ƙoƙari a ɓangaren man fetur. Kuma kar mu manta da ma'aikatan da suke aiki a ƙas, tun daga DG Sonidep da dukkanin ma'aikatan gaba ɗaya. Me za ka ce ma 'yan ƙasa da ƙoƙarin da wannan babban kamfani namu na Sonidep ya yi, musamman ma shugaban na Sonidep cewa da DG kin?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hajiya Maryam, na ji daɗi da kika yi magana bisa kan Sonidep. Don saboda Sonidep tana cikin kamfanin Nijar mai ƙoƙari.
Haka.
Tunda in ba yau Sonidep, a ce yau ba mai a cikin ƙasanmu. Ba, ko kasuwancin mu hawa zai.
Haka.
Komi ne ba za mu iya yi in ba da mai ba.
Gaskiya ne.
To, sai muka zo kuma ga Sonidep, yanda 'yan Sonidep suke, Allah sa musu albarka.
Amin.
Allah sa mu aikinsu albarka.
Amin.
Zan dawo bisa kan DG kin.
To.
Mutane da yawa a cikin tahiyar da ake.
Haka.
Hajiya Maryam, suna neman duk da ɗan Nijar ka gani, da Allah mu hidda wannan lissafin cikin kwakwalwarmu. Wace irin lissafi? Duk da aka ga mutum yana jan ƙoƙari. En tant que patriote, yana tsaya ya yi aikin shi
tsakani da Allah. To.
To ba a san wannan mutumin.
To wannan menene matsalar nan?
Wai wannan matsalar don saboda shi ba a corruption da shi. Ba a yanda za a yi a samu wani alheri.
Cin hanci da rashuwa kenan.
Yawa.
Haka.
To tant que ba a yin wannan abun, za ka ga mutane da yawa suna ƙalubalantar wannan mutumin.
Gaskiya.
To wannan shi ne ke sa muna ci baya, corruption kenan.
Bai yi ba.
Duk da ka ga mutum ana neman a hidda shi, yanzu sau nawa aka ce za a hidda wannan bawan Allah dan saboda yana aiki. In ya hau aiki tun da safe, Maryam.
Haka.
Wallahi sai ƙarhe 9 zuwa ƙarhe 10, ƙarhe 11 yana wurin aiki, yana aiki bisa kan takarda.
Dan saboda mu samu isasshen mai a cikin ƙasar mu ta jamhuriyar Nijar.
Saboda mu samu isasshen mai, Kuma dan saboda kamfanin ya tahi yanda ake so. Har yanzu ba a taɓa samun wata matsala ba a Sonidep.
Hawan shi kenan.
Hawan shi. Ni na aiki da DG yawa wanda suka wuce.
Haka.
Na ga abubuwansu, na ga tahiyarsu.
Amma tahiyar daban take da ta wannan tukuna.
Tahiyar daban take da wannan. Sai in yi magana, babban ma'aikaci ne.
To.
Mu kama mai da addu'a.
Haka.
Kuma shugaban ƙasa ina kira da babban murya.
To.
Ya ƙara ba DG ƙarfin gwiwa.
Na Sonidep kenan.
Na Sonidep. Don saboda ya ƙara jin shi ma ya saku. Don saboda waɗansu partenaire in suka zo bisa kan aiki da za a yi na Amont Pétrolier.
Haka.
Amont Pétrolier ya kamata a ce wata ran an zo an yi muhawara bisa shi.
Insha Allah. Ai yanzu ta fara Sonidep.
Kuɗi ne.
Kuma bayan Sonidep ma ma'aikatan nan da yawa kamfani muna buƙatar sa a cikin wannan shiri da na gani ya kori shi.
Amont Pétrolier.
Haka.
Can in Allah ya sa muka samu partenaire na gaske.
Haka.
To Niger ta hita daga cikin talauci.
Allahu akbar. Allah nuna muna. Allah nuna muna Alhaji Suleiman.
Akwai abubuwa da yawa da 'yan Niger gaskiya ba su sani ba. Ya kamata a ce ana sensibilizan mutane don saboda mutane su sani.
Wallahi. Bata kamfanin
Zan yi da magana ta bisa kan wannan 20-20 wanda ake cewa za a zuba, wanda shugaban ƙasa zai zuba. Wanda shugaban ƙasa ya kire mu ya ce kowanne ɗan adam, ɗan Niger ya yi ƙoƙari ya zuba wannan 20-20 kin cikin
Cikin asusun taimako na ƙasa ba.
Asusun taimakon ƙasa.
Na Hajiya Raki.
Wata gidauniya ce yake so a yi, amma wannan gidauniya inda mutane suka lura, kamar ma kai ne.
Haka.
A hidda harka Tantirakiya.
son rai.
A yi magana bisa kan 20-20 kin nan, shi 20-20 kin nan.
Haka.
Kamar wani tsaron ƙasa ne.
Haka.
In aka zuba ta, kayan yaƙi ne za a sai a ba mutanenmu sojawa.
Haka.
Wanda za su zauwa su yi yaƙi da ta'addanci.
Haka.
In ba mu da tsaro, ba mu iya samun développement.
Gaskiya.
Ƙasanmu, elle ne va pas exister.
Sai da kayan tsaro.
Dole ne sai mun yi tsaro.
Wannan kuɗin su ne za a sai kayayyaki na tsaron Wato kuma da duk waɗansu abubuwa na ci gaba da tattalin arziki.
kayan yaƙi ƙasanmu. Yawa.
Mu ci mu sha ɓangare ta ko'ina matasan mu su samu aiki.
Yawa.
Dole ne mu walwaɗo, mu nemo wannan 20-20. Wallahi mu 'yan Niger ba a san mu da wasawa ba.
a gidauniya Yawa.
'Yan Niger. Yawa. 'Yan Niger ba a san mu, ba a san mu. Wallahi ba a san mu da rashin kishin ƙasa ba.
Haka ne.
Ɗan Niger duk inda yake, ba mu yarda ka wulaƙanta muna ƙasa ba, komi ƙasar ka ta yi tamu. Ɗan Niger, in dai a zo a nuna karama, sai wajen ɗan Niger. Ɗan Niger bai iya munahici ba kwano-kwano, haka shike straight, tout droit, ɗan Gawo. Ba mu da kwana-kwana. Ina kira da murya, babban murya zuwa ga 'yan uwana 'yan Niger.
Yaro, babba, tsoho, tsohuwa, kai hatta da jinjiri na kwance, gaba ɗaya ku yi 20 20 kin nan, ku zo mu saka asusu na ceton ƙasa na Excellency cewa da Hajiya Raki. Yana da kyau